Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuhu. To ‘yan uwa, barkanmu da wannan lokaci, kuma barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu mai suna Mu Gyara Mata, wanda cibiyar Kazimiya Herbal Medicine Center take ɗaukar nauyin kawo muku akai-akai. To kamar yadda kuka sani, sunana Abubakar, ɗaya daga cikin masu kula da wannan shirye-shirye, kuma kamar yadda muka saba mukan kawo muku hanyoyi da za ku yi amfani da su ku magance matsalolinku a gida ba tare da kun sha wata wahala ba. Wanda hakan ya sa muka ga ya kamata mu yi amfani da wannan damar domin mu kawo muku wasu fa'idoji da za ku iya amfani da su a gida ku magance matsalolinku ba tare da kun sha wata wahala ba. Wanda a wannan bidiyon za mu yi magana ne akan masu fama da matsalan ƙaiƙayin gaba, wanda suke fama da matsalan ƙaiƙayin gaba. Na san mun yi bidiyoyi daban-daban daban-daban daban. To kowanne irin ƙaiƙayin gaba ne ke damun ki, la'alla na sanyi ne, la'alla ke ce ba kya kula da tsaftar jikinki yadda ya kamata, la'alla kin yi shaving ne, don in mace ta yi shaving to tana iya fuskantar wannan in dai ba ta yi amfani da wani abu wanda zai cire mata wannan ƙaiƙayi ko ƙuraje da za ta yi. Domin dan dai nan ba mu samu dama ba ne ba, amma dai muna sa ran akwai abubuwan da za mu kawo wanda suna da amfani, suna da side benefit kamar yadda Islamic medicine yake da shi. Side effect, side benefit. To Islamic medicine yana da side benefit. To in Allah ya yarda za mu kawo muku wasu abubuwa masu tasiri, masu inganci wanda za ku iya amfani da su. Kuma kamar wannan shaving da ake magana, akwai wata da ake ce mata, wata powder da ake ce mata Qasil powder. Ina ga Qasil powder, eh, Qasil powder ta shaving ce, in kika sa ta ‘yan mintuna za ki wannan. Ita misali idan a hammata mace ta yi amfani da ita ko namiji, to yana kiyaye mutum breast cancer, breast cancer yana magance ta, yana kiyaye mutum daga irin wannan. Idan ma mutum misali a maran shi ya yi amfani da ita, shi ma akwai abubuwa da zai ma wannan powder ɗin. To in Allah ya yarda za mu samu lokaci dai mu dinga kawo muku irin waɗannan abubuwan wanda suke ba su da wani side effect insha Allahu. To a wannan bidiyon za mu yi magana akan yadda za ki magance kowanne irin matsalan ƙaiƙayin gaba in dai kin yi wannan abin da za mu faɗa. Amma kafin mu je gundarin bidiyon, muna roƙo idan wannan shi ne zuwan ku na farko wannan tasha ɗin da ku danna mana alamar subscribe, ga shi nan a ƙasa da jan rubutu, sannan kuma ku danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun samu lokaci. To mu je gundarin bidiyon kai tsaye. Insha Allahu kamar yadda muke magana akan masu fama da matsalan ƙaiƙayin gaba, idan kina fama da matsalan ƙaiƙayin gaba, simple, ga wannan abun a gida za ki yi abinki ba tare da kin sha wata wahala ba. Za ki samu gishiri, sai ki samu ruwa ki tafasa ruwa. In kika tafasa ruwa kamar ruwan da za ki iya zama, idan kuma ba ki da yadda za ki iya zama, sai ki tafasa dai kamar wanda za ki iya zubawa a buta. In kika tafasa shi ya tafasa, sai ki sauke shi. In kika sauke shi, in da yawa ne sai ki zuba a bahon da za ki zauna a ciki ko kuma abin da za ki zauna a ciki. In kika zuba, ya danganta da yawan da kika zuba ruwan. Idan misali kamar buta kika samu, kamar buta lamba 1, za ki iya samun gishiri kamar cokali 1 sai ki zuba. Idan kuma kamar wanda za ki zauna ne, za ki iya zuba gishiri kamar cokali 2 ki zuba a ciki. Idan ya ɗan yi ɗumi, ba ya huce ba, ya ɗan yi ɗumi yanda za ki iya zama ba zai ƙona ki ba, sai ki zauna a ciki. In kika zauna a ciki sai kina wanke jikinki yayin da kike cikin wannan ruwan, sai kin yi kamar minti 15, ke da kanki ma za ki ji daɗi wallahi. Idan kuma kama ruwan ne ma, shi ma sai kina kama ruwa da shi, shi ma wannan in dai kina yi, to in Allah ya yarda duk wata matsala ta ƙaiƙayin gaba za ki rabu da ita cikin sauƙi ba tare da kin sha wata wahala ba. Kun ga wannan simple hanya ce. Simple, mata da yawa sun sha kira na in ba su wannan. Ɗan kwana ɗaya biyu sai su kira ni su mun godiya. Dan ina ga ba zan manta ba, akwai wadda ma ina ganin a hanya ne ma ta kira ni take ce min, "Daddy, na kasa bacci, me ya faru? Gashi gashi abin da yake faruwa." Na ce to ta nemi gishiri ta tafasa ruwa ta zauna a ciki, amma ta daure ta yi minti 15 zuwa sama da haka, kar ta yi ƙasa da minti 15. Da ta yi can nake tambayan ta ya, ta ce wallahi ina yi sau ɗaya ma na ji na ware. Na ce to kun ga abu ne wanda yake bai da wani illa, ya kamata a dinga yi. Kawai dai kar a cika gishirin da yawa. Ku ci gaba da kasancewa da wannan tasha tamu ta Mu Gyara Mata domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun samu lokaci. Kada ku manta, idan har wannan bidiyo da muka yi ya burge ku, muna roƙo da ku danna mana alamar like. Mun gode, mu haɗu a bidiyo na gaba.